To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa masu kallon mu, muna da ba ku haƙuri na rashin dawowa akan lokaci. Wannan kuma ya biyo bayan wato dakon da muke ta jiran shi bakonmu wanda bai samu daman karasowa ba. Amma maimakon haka za mu yi amfani da wannan dama mu yi wato mu tattauna tare da bakonmu na cikin gida kuma abokin aiki, Yahaya Iyatawa. Iyatawa, barka da wannan lokaci.
Olufata, barka da haura haka jama'a, assalamu alaikum.
To alhamdulillahi, a gurguje kasancewar bamu da ma lokaci sosai, mu kalli wannan shekara da muke ƙoƙarin ban kwana da ita a yau 27 ga watan Disamban shekarar 2023, wanda nan da 'yan kwanaki wato za mu yi ban kwana da wannan shekara din. Shekara ce wadda 'yan Najeriya za ta yi matuƙar wahalan mancewa a zukatansu, saboda a wannan shekara ne mutum miliyan 8.9 suka zaɓar wa mutum miliyan 200 da 'yan kai wato shugaban ƙasa. Sannan kuma a wannan shekara ne aka tafka wasu shari'o'i na wanda suka zo da wasu sarƙaƙiya da dai makamantansu. A wannan shekarar ne aka samu matsalolin rashin tsaro da abubuwa da suka faru ga sunan nan na kwana-kwanan nan, wanda ya faru a jihar Kaduna, wanda aka ce kuskure ne jirgi ya jefa bom akan mutane masu gudanar da maulidi a karamar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. A shekaran jiya kuma an samu a wasu 'yan ta'adda wanda suka addabi a wato karamar hukumar Bokkos da Barikin Ladi a jihar Plateau, wanda ya sanadiyar akalla alkaluman da yake nuna an samu kashe-kashe wanda mutane suka mutu akalla kusan 140. Abin da nake so mu duba a zakakurai kuma wasu mutum biyu, gwamnan jihar Akeredolu, wato gwamnan jihar Ondo, muka waye gari da mutuwarsa. Sannan ga shi ma tsohon kakakin majalisar Najeriya wato Gali Umar Na'Abba daga jihar Kano, shi ma an samu bayanai na rashin wato na rasuwarsa. Idan ka kalli waɗannan rasuwa da aka yi, domin na san ya jijjiga ƙasar nan gaba ɗaya, gwamna da tsohon kakakin majalisar da makamantar su, mai aka ce?
To, na farko dai kusan rasu waɗannan manyan jigogi na siyasa guda biyu a Najeriya kuma shugabanni duka makoki ne ga ƙasar baki ɗaya, saboda kowannensu ya riƙe mataki wanda zai iya yi ma ƙasa aiki baki ɗayanta ko kuma ma suka yi musu. Musamman kagan kawar shi Gali Umar Na'Abba, muna mika saƙon ta'aziyya, Allah ya ji kanshi kuma Allah ya gafarta mashi. Bangaren aiki kuma, kasan cewa siyasar demokuraɗiyyar Najeriya ba za ta cika ba sai an ambato sunan irin su Gali Umar Na'Abba. Duk wanda ya san yadda aka kafa a zauren majalisa na da ya kasance kakakin majalisa ta kasa baki ɗaya, to ka san irin gwagwarmaya da suka yi ta tabbatar da 'yancin majalisa, wanda a wancan lokacin ko kaki ko kaso baka cewa jama'a wato zauren majalisa suna kasancewa 'yan amshin shata. Sakamakon irin yadda bayan sun abubuwan suka zo suka juye, sun taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske wajen tabbatar da 'yancin demokuraɗiyya, wanda lokacin abubuwa ba su gurɓace ba suka kasance kamar haka, wanda su da kansu 'yan majalisun suke fitowa suna cewa su 'yan amshin shata ne. To a wannan lokaci sun nuna dattako kuma sun nuna kishin ƙasa, kuma an tabbatar da cewa demokuraɗiyya ake yi. Amma yanzu kuma ana demokuraɗiyya, amma da sunan demokuraɗiyya kuma abin ya zama wani abu daban, ko da a ce mulkin ƙarfi da iko, ko mulkin kama karya, ko mulkin wayo da dabara, ko mulkin mu ci mu kaɗai, duk kana iya ambata. Wanda a wancan lokacin da su Gali Umar Na'Abba sun yi ƙoƙari su ga tsarin bai kai irin haka ba, abubuwan ba su rincaɓe ba suka taɓarɓare kamar haka. Idan kuma ka ɗauki shi gwamnan jihar Ondo mai rasuwa, Rotimi Akeredolu, ka ga shi ma ƙwararren lauya ne wanda sun shahara kuma sun zama kamar tun kafin ma ya zama gwamna irin masu rajin kare haƙƙin bil'adama. Sun sha yin maganganu daban-daban kan abin da ya shahi al'umma ƙasa baki ɗaya da kuma tsare-tsaren kundin mulki na ƙasa baki ɗaya da abin da ya kawo makoma da walwala da jin daɗin 'yan ƙasa, wanda tun kafin ya zama ya shiga harkokin siyasa sun daɗe suna yin maganganu kan abin da ya shafi wannan, har kuma ya zo ya zama gwamna. To sai dai kawai iyaka abin da zan iya jan hankali kan shi game da shi ita rasuwar ta shi gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu shine shugabanni su daina yadda cewa idan suna kan gadon mulki rashin lafiya ta same su su so su yi wani irin abun da ya saba kundin mulki. Wato irin yadda za a ga kamar shi abubuwan da suka faru lokacin an gwada kamar ana so a cire mataimakin nashi, lokaci yayi wanda ya kamata ce ya hannanta mulki ga mataimakin nashi, bai hannanta ba. Duk da ko irin waɗannan abubuwan da suka faru wanda ba daidai ba ne a ce shugabanni kuna yin shi. Ga abin da kundin tsarin mulki ya tanada, idan kana gwamna ka bar ƙasar nan 'yan watanni Ba ka nan ciwon lafiya, doka ta tabbatar da cewa dole ka ɗauki wannan ragamar jagoranci ka hannanta ma shi mataimaki.
Baiwa mataimaki.
Amma haga a jihar Ondo hakan bata samu ba har sai da aka kai sai da shugaban kasa ya zo ya sa baki, wanda idan ka kallo zaka ce kamar ma karan tsaye ne ga kundin tsarin mulki na ƙasa, kamar yadda wasu suka zargin cewa yadda shugaban ƙasa ya zo ya ce ga yadda za a yi a jihar Rivers, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, kusan abubuwan da ya ce a yi dole su za a kaddamar. To kaga wasu sun yi to kamar irin su Dattijo Edwin Clark sun yi to sun ce wannan karya kundin tsarin mulkin ƙasa ne kuma ba abu ka'ida ba. To kaga su ma haka ya faru a jihar Ondo, wanda kai ka sani wata 3 idan ka fice matsayinka na shugaba, abin da ya shafi rashin ko ba rashin lafiya ba, inda za ka wuce wata 3 baka shiga ofis ba, to ya kamata wannan mulkin ka ɗauke shi ka hannanta. Muna ganin lokacin da shugaba Buhari da Farfesa Yemi Osinbajo, kusan wani lokacin in zai bi ƙasar nan sati 2 ma sati 3 ya sha yaban mashi ƙasar nan ya riƙe. To kaga wannan shi ke nuna cewa akwai yadda da aminta tsakaninka da mataimakinka, kuma ka yarda da abin da dokar ƙasar nan ta shata, kuma kana aiki bisa shi.
Ragamar mulki.
To wannan kiran zan yi ga gwamnoni su daina samu ana sau da yawa zaka samu tsakanin gwamna da mataimaki ana samun baraka da rigimar da bai kamata a ce an same ta ba. Yanzu haka akwai wata jikakka irin kamar ka ce jihar Edo, mun san akwai kwanakin ba a jihar Kogi Yahaya Bello sai da a wancan tenuwa sai da ya cire kusan mataimakin shi ya kawo wani. To duka ga irin wannan ƙalubale ne ga kundin tsarin mulki kuma ƙalubale ne ga demokuraɗiyyar Najeriya. Amma tabbas in ka kalli ɓangaren aiki kuma da jajircewa, Rotimi Akeredolu mutum ne wanda yana da ƙoƙarin jajircewa, musamman kan abin da ya shahi ya ga ya kare kabilar shi, ya kare kuma jihar shi, sannan yana ƙoƙarin ya ga ya wato ya bi abin da kundin tsarin mulki ya ce ta fuskar gudanar da aiki.
Na'am. To baya ga waɗannan a iyatawa, idan aka ce ana bankwana da ita wannan shekara ta 2023 da muke bankwana da shi, me yake zuwa a ranka irin abubuwan da kake tunowa daga Janairu zuwa yanzu?
Eh, to ka san shi bincike, kamar mu Hausa suka ce ra'ayin riga. Na so a ce ka mi nike kallo wa'anda ba ni a ra'ayina ba. Saboda ni karan kaina ina da ra'ayi daban-daban, amma ai bai kamata ni tun in yi magana kansu ba.
A karan kanka a ra'ayinka me kake kallo?
Sai dai kan abin da ya shahi tun da muna zuwa muna magana duniya baki ɗaya, mu yi magana kan abubuwan da suka shafi ƙasar baki ɗaya. A fata idan baka mance ba, cikin wannan shekara ce ta 2023 mulkin shugaba Buhari da yake da ɗimbin masoya a Najeriya ya ƙare, ya zo ya cika. A cikin wannan shekarar ne aka gudanar da wannan gagarumin zaɓe na shekarar 2023, wanda duk ka san irin ƙura da take ciki na wajen gudanar da wannan zaɓe. To cikin a wannan shekarar ne kuma kada ka manta cewa kusan idan za ka iya tana irin ƙauna da soyayya da 'yan Najeriya suka nuna ma shugaba Buhari tun kafin ya zo kan mulki har ta kai ya riga ya zo a ce har ya kammala shekaru 8. To na san 'yan Najeriya ba za su mance da karewa wa'adin mulkin shugaba Buhari wani shekaru 8. Sannan idan ka dibi kuma shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, kusan shekara 30 yake da ra'ayi, yake da buri na ya ga ya zama shugaban kasa, kuma cikin ikon Allah wannan shine na lokaci na farko da ya samu tikiti na yin takara kuma ya lashe zaɓen. Wannan yana daga cikin abubuwan da ba za a manta da su ba. Sannan idan ka kalli yadda aka zo aka cire tallafin man fetur, shi ma wani gagarumin abu ne wanda ya sauya ma 'yan ƙasa tunani baki ɗaya, ya sauya alƙiblar ƙasar baki ɗaya. Cire tallafin man fetur da wanda aka yi a cikin watan Mayun shekarar 2023, shi ma 'yan Najeriya na tabbatar da cewa alfata ba za su taɓa mancewa da wannan abun ba da ya faru. Sannan abun da ya shahi kamar hare-hare, kisan da aka yi a Tudun Biri ɗin yana daga cikin abu mafiya jan hankali wanda na tabbatar da al'umma ba za ta taɓa mancewa da su ba. Har mu sama da irin abin da ya faru na yau, wanda aka ce da shi tsohon kakakin majalisa da shi gwamnan jihar Ondo duka sun rasu rana ɗaya, wanda kuma 'yan siyasa ne wanda ba za a taɓa manta da su ba a tarihin siyasar Najeriya.
Kwarai da gaske.
Kaga yana daga cikin abubuwan da nake ganin a cikin wannan shekara 2023 kusan ba za a taɓa mantawa da su ba. A ƙasa ƙasa in
Na amma me kake hasasowa, misali kamar a jawaban malaman addinin mabiya addinin Kirista a lokacin da aka gudanar da bukukuwan Kirsimeti, sun gabatar da jawabai iri-iri hada ma hasashen abin da zai iya faruwa a shekarar 2024, wanda ake ganin cewa akwai wasu sanatocin da su fuskanci tuhume-tuhume, sannan kuma ana ganin cewa abinci zai yi tsada, ana ganin cewa rayuwa za ta ƙara yin tsanani, ana ganin cewa a shirya ma ita shekarar ta 2024. Amma kai ta wani fuska kake kallon wannan?
To kusan dai a duka wannan kiraye-kirayen da yanzu aka sake jaddadawa, 'yan Najeriya sun sha jin waɗannan rahotanni a ce mutum miliyan ƙasa za su fara za su ƙara tsunduma a cikin talauci, ana fuskantar ƙalubale na rashin wadataccen abinci a Najeriya.
Kusan duka shekaru 8 na Buhari, 'yan Najeriya duk sun koka kan abin da ya shahi shirin samar da abinci da kuma irin kangin talauci da ake ganin an hada. Amma abin sai ya zo ya sake wani sauya sabon salo. Ka san akwai bugun da ake iya yi ma kai magana, akwai wani bugun da aka yi ma ko magana ba ka iya. To yanzu ina ganin kamar an kai 'yan Najeriya bango, an masa bugun da ai magana ma ko a wani kira-kira mutane ba su da ƙarfin yi, saboda misali yadda aka canza tunaninsu baki ɗaya. Kuma duk hasashe da kiraye-kiraye da shugabannin addini da ma shugabannin jama'a ke na shekarar 2024, mutane kamar ma sun riga an riga an miƙa wuya, saboda abu ne wanda kusan duk wanda zai zanna ya ma lissafi alfata ba mai ce ma ga maganin wannan abu, ba mu iya ce ma ga yadda za a yi maganin shi. Idan ka ɗauki maganar abin da ake ce da kwai national food security, shirin samar da abinci na ƙasa baki ɗaya, duk wani mutum da zaka tuba a ƙasar nan ya san ƙasar nan ba wani shiri da ta yi na samar da tsaro na abinci ko samar da can abinci ga 'yan Najeriya. Har ma mutane sun kai kawai da kansu kowa ke rage bukatu, kowa ke rage bukatu, an muga abin ba maka. Saboda mi gaban kowa ne mutane suna gani duk inda manoman nan suke an je an harge tsauran, an kawo rashin zaman lafiya. Ɗaya kenan. Sannan wannan tallafin mai da aka cire, wanda gwamnati ta cewa tallafin mai ya riga ya tafi kenan, shi ke taimakawa ga dukkan abin da za a noma, a noma shi da sauƙi kuma a saida shi da sauƙi. Yanzu kuma babu shi, ba tallafin man nan, ga kuma rikici da ya hana a tsaya a noma wadataccen abinci ma jihohin da ke noma abincin. To abincin ya riga ya tashin gauran zaɓen ta yadda yanzu mutane sai dai su auna malejin su, me za su iya yi, menene za a hakura da shi. To ka san kusan haka abubuwan nan ke tahiya. To don haka duk hasashen da za a ce a cikin shekarar 2020, mutane sun ma riga sun sani, kuma yanzu haka ciki ake. Amma fata da mutane suke da shi har yanzu guda ɗaya ne, na cewa idan aka gyara wannan matatun man fetur za a iya samun sauƙi. To sai dai ko wani jawabi kuma da ya ɗauki hankali 'yan ƙasa, kamar yadda shi shugaban kamfanin mai na ƙasa Mele Kyari ya bayyana cewar ai ba wai matatun mai na cikin gida ba an samar da su ba ne don su rage farashin man fetur. To kaga har yanzu wannan maganganun nasu mutane na kai kawo, me ake nihi, ya kuma abin zai kasance? Da an ce za a ɗauki ɗanyen mai a je a kai shi ƙasashen ƙetare, ƙasashen Turai, a tace shi, sannan kuma a sau da dala a dawo da shi. To yanzu duk ba wannan, ɗanyen man namu ne, kuma nan an tashi cikin gida, amma kuma an zo da bayanin cewa kusan farashin shi ba zai rage ba. To ina fatan da 'yan Najeriya suke da shi kuma alwashin da shi shugaba Tinubu ya sha na cewa zai tada matatun man fetur Najeriya da niyyar cewa idan an tada su za a samu mai cikin sauƙi. Duk wani abun da kake tunanin za a iya samun sauƙin rayuwa ko a yi mahashashen kilin aka kaza aka kaza za a samu kai tsaye, kamar yadda in aka taɓa man fetur ɗin abubuwa ke tashin gwauron a Najeriya.
Ƙwarai da gaske.
To shi ma kai tsaye kuma umman ya sauka, kai tsaye mutane za su ji ga jikinsu cewa an samu sauƙi. Ka kama tun daga ma'aikata masu aiki daga nan zuwa nan wuraren, nawa ne albashinsu, nawa ne kuɗin trans? Da yawa da kuma da ya ce duk wanda ke aiki nan cikin birnin Abuja yana da nisan kilomita 40 kacal, kilomita 40 kacal. To wannan aikin kusan ya rasa shi, ba zai iya zuwa shi sau 5 a sati ba, sau 20 a wata ya samu wannan albashin, ya ce wannan albashin zai riƙe rayuwar shi.
Subhana.
Wanda ke da nisan kilomita 40 kawai. To da akwai, kai kasan lokacin da wasu suna nan aiki Abuja amma suna zaune a Kaduna.
Ƙwarai da
Kullum za su shigo ma Abuja su gama ayyukansu da maraice su tafiye su. Washe gari ƙarfe 6, ƙarfe 5 sun baro Kaduna, awa 2:30 sun shigo Abuja, sun yi aikace aikacen, sun koma Kaduna sai da
Ƙwarai da gaske.
Kuma haka rayuwar lafiya lau. To wani yanzu ni na san wanda yana nan aiki a birnin Abuja, kusan saboda yanayin kuɗin mota da wane ne, kusan ya kusa kwashe wajen wata 6 ya gaza ya je gida.
Subhanallah.
A cikin jihohin da muke da su. Saboda mi? Nawa ne albashin, nawa ne movement ɗinsu yanzu? To kusan kaga wannan matatun man fetur ya kamata a ce mun ji magana mai daɗi daga shugabanni ta cewa ma damar aka cewa refineries ɗinmu sun fara aiki, sun tashi, to da cewar kuma wannan saukin da 'yan Najeriya ke tunanin za su samu kai tsaye kuma za a ji su. Saboda komi namu ne. Ɗanyen man fetur nan ba sai jirgin ruwa ba na wani kamfani ya kwashe shi an biya kuɗin dako ya kai ƙasashen Turai. Ƙasashen Turai su tace su ɗauki duk abin da suke so, sannan kuma mu bi da dala kuma. Wanda shi kanshi cinikin dala ɗin wani ciniki ne mai zaman kanshi. Ba sai mu da wannan ba, an so an shigo da shi wanda ake ba mu islanding cost ma ga yadda yake kama, ga kuma tallafi daga gwamnati.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu ba wannan, nan cikin gulaban tekunan Najeriya nan za a haƙo man nan, ga refinery ɗin nan za a tashi. To ai akalla ya kamata a ce an ji cewa idan aka yi wannan, to farashin man fetur ɗin nan zai sauka kuma 'yan Najeriya za su da sauƙi. Shine da shine kawai kowa da cewa shine kawai ake iya impacting, ake iya taɓa rayuwar al'umma ta yi sauƙi kai tsaye ta wannan man fetur wanda kowa zai iya samu.
To wannan haka yake Iyata, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ga wannan lokaci yayi da zamu je mu leƙa wajen masu kallo, mu ba su dama su shigo su masu tofa nasu albarkacin bakin nasu. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji tattaunawar da take kasancewa tare da ɗan uwa abokin aiki, wato Yahaya Iyatawa, wanda yake bakon cikin gida. A yanzu lokaci ya da za mu sanya muku lambar waya na a akwatin talabijin ɗinku da za ku iya shigo a cikin shirin kuma ku bayyana naku ra'ayi dangane da abin da muka tattauna. To Iyatawa, ka tattauna wasu muhimman batutuwa da yawan gaske. A shin yanzu waɗannan matsaloli na ƙasar nan akwai hanyar da mu iya bi mu gyara shi da kanmu mu 'yan ƙasa?
To Abdulfatah, ka san mafi yawanci duk maganganun da nake bi ko nake bibiya, ni ma sau da yawa ina bibiya daga masana da masu nazari, sannan in buga irin nazarin na. Idan haka yana yadda ake gudanar da mulki a Najeriya, shugabanci a Najeriya, ta yadda mutum ɗaya yana iya samar da zai kwashe kuɗi ya sayi bankuna guda uku nashi na kanshi.
Bari mu je ga kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajiya Salamatu, barka da shigowa.
Barka ka dai, Abdul Fatah.
Yawwa, barka dai. Na'am.
Mun ji abubuwan da kuke yake ya tattauna, wallahi yayi daidai, duka ya taɓo mamu inda muke so. Abin da na ce maka haka, ai Najeriya mun yi musu ba mu da uba. Ka san ɗan da ke da uba shi ke da gata. Ba yadda a taɓa shi, bai yadda a kashe shi, bai yadda a yi. Yanzu in mutum yana da ɗan shi, ya zai iya yadda a kashe mashi shi? To wallahi Najeriya sai ai abin ba dama. Iyaka ne mu ci gaba da addu'a. Allah ya kawo mana shugabanni na gari. Idan muna da rabon mu samu, in kuma ba mu da rabo, to kila ku ƴaƴanmu ku za ku samu wannan raba. Wani lokacin mu tun da dai ga mun tafi, to kila ku za ku samu wannan raba. Amma Najeriya wallahi gyaran ta sai Allah. Ba wani abin da ake yi sai kashe-kashe, a kashe wannan, a kashe wannan, ba a komi. Kamar misalin rikicin Jos ɗin nan da ake tun ba hoyo ba, shekara da shekaru ana wannan rikicin. Inda muna da iyayen kirki, tuntuni ya kamata su settling ɗin wannan abin. To abin da ya sanya, Abdul Fatah, ba mu da iyayen kirki. Kaji, ba mu da manya 'yan arewa na kirki. Amma a rasa wanda ke abin ga su suna kamar suna jin tsoron su hito su yi magana ko su je su ga wannan Tinubu su hito Najeriya ga abin da take ciki, ko da yake shi ba da daɗewa ba yanzu ya hau. Amma mun riga mun yi musu ba ɗan arewan ya hau ba, Muhammadu Buhari. Me aka yi mana? Babu abin da aka yi mana a banda kashe-kashe da hana noman da ake cewa wai gwamnati ma, ai ina jin kunya ta ce a je gona a yi noma. Ina jin kunya, to me za ka noma ko kuma wace sana'a za ka yi? Duk ga yana an lalata talakawan Najeriya sun koma ragaye, banda roƙo ba abin da za su. Saboda wannan man fetur ɗin fa yana da mahimmanci sosai, da an safkan ma 'yan Najeriya da man fetur ɗin nan, dama suna cikin wahala, to kuma yanzu kuma sai wahalar ta ɗora. Me za ka yi? Motoci ga su nan an ajiye, sai mutane masu motocin ma ke sayan mashin don su samu sauƙin rayuwarsu. Abin motocin haya babu. Kai, rayuwa dai sai a hankali. Ubangiji Allah ka kawo mana mafita, Allah ka kawo mana mafita, Allah ka kawo mana shugabanni na kirki da wa'anda shugabanni 'yan arewa ya kamata da malamai da duk wani shugaba na arewa da wa'anda suka mulke mu. Muna da shugabannin ƙasa, ya kamata dukkan su group su je su gaya ma Tinubu ga abin da ƙasar, ko da yake ma ba an ya sani, mataki ke ba a ɗauka. Ba ma a ɗaukan mataki, kawai ma mu muna labari ne.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Amma kuma ba a yin abin da muke so, ba a yi. Allah ka kawo mana shugabanni na gari, ko huta lafiya.
To muna godiya, Hajiya Salamatu daga wato jihar Katsina. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To gashi mun rasa wannan kira ɗin. Masu kallon mu, shirin siyasar mu kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja.
Ga lambar waya na akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye don ba da taku gudumawar dangane da abin da muka tattauna. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
To barka da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Awal Muhammad daga Garki.
To mutanen Garki mazauna birnin tarayya Abuja, na gudumawar ka?
Gaskiya Allah ya saka da alheri da wannan abun da kuke yi.
To muna godiya.
Gaskiya ni nawa kawai addu'a nake yi, abin da shugabanninmu suke mana Allah Ubangiji ya yi musu.
To.
In mai kyau suka yi Allah ya musu, in mummuna suka yi Allah ya musu, shikenan abin da zan faɗa.
To muna godiya Malam Awal da wannan addu'a taka. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Baba Abdulaziz Dawakin Kudu Local Government, jihar Kano, Najeriya.
To ina gudumawar ka a cikin shirin?
Ba samu yanzu a Najeriya, tsakani da Allah ne a shawara ta ma mulkin soja kawai kyau da Najeriya.
Me yasa ka faɗi haka?
Saboda matsalar tsaro, yau za ka ja an kashe wani wata da kashe wani a can tunani kuma shugaban kasa Sani Abacha. Sani Abacha da ya ce duk rigimar da har ta kai 24 hours ana yi da sanin gwamnati a ciki.
Na'am.
Amma jami'an tsaron Najeriya yanzu abin ya sa zara, yau ka ji an kai wani a can, ko ka ji an kai wani a can. Ya ce Ubangiji Allah ya saka mana, idan ko gwamnati ta gyara Allah shi ne.
To muna godiya Baban Abdulaziz mutanen Dawakin To muna godiya.
Ka huta lafiya.
To wannan haka yake, masu kallon mu, akwai sauran ragowar a lokaci da za mu bar muku wanda za ku yi kira. Ga dai lambar wanda aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigo a cikin shirin kai tsaye don ba da taku gudumawa dangane da abin da muka tattauna. To a iyatawa ka dai ji wasu daga cikin kiraye-kiraye, duk da ma dai na katse ka ɗazu kana cikin bayani inda kiran ita Hajiya Salamatu ya shigo. To ban san ko za ka iya ɗaurawa a kai ba.
To ai kusan Abdulfatah, duk abin da za mu haɗi mutane sun riga sun yadda cewa kusan haka yake.
Na'am.
Kuma na tabbatar da kuma wasu kiraye-kirayen za su ƙara shigowa, iya magana na haka take. Magana abin da ya shahi shirin samar da abinci ko tsaron abinci wanda ake cewa National Food Security. Mutane da yawa ba su san yadda yake ba, wasu kuma ya tsarin ba. To kuma ba kowa ba ne, laifin gwamnati ne. Domin ko ya kamata a ce gwamnati ta kashe maƙudan kuɗi, irin kuɗaɗen da ake kashewa wajen tsaro na ƙasa, security na ƙasa, to ya kamata a ce ana kashe kwatankwacin kuɗin nan ko wanda ya yi wannan wajen tabbatar da shirin samar da abinci na ƙasa. Saboda a halin da muke nan, shi tunanin ɗan adam ba wani tunani mai kyau da zai iya yi maka in ba yana da cikin wadata ba, ya ci ya ƙoshi. To mafi yawanci yanzu mutane abin da ke hana su bacci ma shine tunanin abin da za a ci na yau da kullum.
Ƙwarai.
To idan ya kasance a ce ƙasa shirinta na National Food Security, duk albashin nan da ake kowa ke ta kukan ƙarshen wata tura mai albashi, in an kashe albashi mai ake da shi? Ba a je a sai kayan abinci a je gida ba, sai kuma abin da ya shahi sauran abin da ya shahi ilimi da kiwon lafiya. Kuma dukkan su ɗin nan wannan suna da alaka da shi kanshi ciki in an ci an koshi.
Na'am.
To bai kamata a ce ƙasa, abin da ya sa na ci laifin gwamnati ne, bai kamata a ce an yi wasa da wannan shirin na National Food Security ba. Saboda mi? Ka kalli irin yawan al'ummar da muke da shi, kuma ka kalli irin yawan ƙasar noma da muke da shi. Wata ƙasar baki ɗaya yawan ta bai kai girman jihar Neja ba, amma za ka samu abincin da take nomawa baki ɗaya sai ta ba Najeriya tallafin abinci.
Wannan shi ya fi komai sauƙi.
To kaga wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne.
Kuma ci baya ne.
Kuma ba gagarumin ci baya ne. A ce ƙasa mai ɗimbin yawa irin ta Najeriya, mai ɗimbin yawan al'umma irin ta Najeriya, ya kamata a ce man fetur ma kusan wani ginshikin tattalin arziki ne na biyu ba na ɗaya ba.
Ƙwarai da gaske. Na'am, a iyatawa idan kai maganan batun samar da, wato shirin samar da abinci na gwamnatin tarayya, National Food Security, kamar yadda ka bayyana. A 'yan ƙasa akwai yadda za su iya su samar wa kansu wannan al'amari, duk da ma gwamnati a wani lokacin mun ga dai tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta fitar da su irin Anchor Borrowers ɗin nan da dai wasu tallafe-tallafe na manoma da aka yi wa shirin take na cewar a koma gona. Ba mu san cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko bata biya ba. 'Yan ƙasa wani irin ta ina su kuma su ba da guduma wanda ko da gwamnati bata waiwaice su ba su yi a karan kansu?
To ai Abdul Fata, abin da ke da kwai, 'yan ƙasa babu wani muradi guda da za a ce yau gashi a ce yanzu Najeriya ta gagara ɓangaren noma.
To duk yadda 'yan Najeriya ke da zil da zuciya ta su je su yi noma, idan gwamnatin ƙasar bata ɗauke shi a matsayin ginshiƙi na ƙasar ba, ba za su iya cimma wannan shiri ba.
Da zai tasiri.
Ba zai yi tasiri ba. Dole sai gwamnati ta ɗauka wannan abun. Ta yanzu kamar ka je Faransa, duk kusan kamfanonin jiragenta, kusan Faransa ita ke ba su tallafi da kusan kaso 40 ko kashi 30 ne da suke gudanar da Saboda su yi gogayya da sauran kamfanonin jiragen sama na duniya.
gudanar da harkokinsu.
Ƙasa, gwamnatin ƙasa cikin kulali ta ƙasa ake ɗauka ana basu. To kamar Najeriya, nawa ne ake ba manoma tallafi a ƙasar nan? Za ka gwamnan jiha wanda da shi da wahalar duk abin da bai sani, ɗan talaka ne, duk tarihin jihar nan yana da shi, duk gwamnati ta jihar yana da ita, amma wai sai ka ɗauka wai takin ya zama gwamna ga jiha, taki da zai ba manoma su yi noma a wannan jihar, wai sai damana ta wuce sai ga taki ya zo, kuma shi ya san bai kawo kayan noman rani ba a wannan jihar. Dam dam da wannan jiha take da shi ya shan bai yashe su ba, ya je ba wa mutane iri su noma. Amma wai a Najeriya ne za ka gwamna na jiha wai tallafi na taki sai damana ta wuce za ka ga ta wai takin zamani wanda gwamnati za ta ba da, shi ma ƙarshe magidanci ya ƙara da tiya 2 ko tiya 1.5. Gwamnati ta ƙasa ko ta jiha ta tallafa wa noma a Najeriya? Maganar tsaro kuma, 'yan ƙasa ba su iya tsare karansu in ba hukuma ta ƙasa ta tsare su ba. Kamar yadda ka san mutane ba su iya tsare kansu su samo kansu da tsaro na ƙasa ba. Ni da kai mu haɗa cikin muna cikin ƙasa da mun biya mai gadi, mun yi rukunin gidaje, mun shige ciki, a ce an samu tsaro ga ƙasa, duk inda zaka ta yau kana tafiya da mota kama ka ji direba ka hankalin a kwance. To irin wannan tsaron bai iya samuwa in ba hukuma ta ɗauki mataki. Maganar shirin samar da abinci da kai magana a lokacin mulkin shugaba Buhari, ai wannan ba shirin samar da abinci ne, shirin azarta wasu mutane ne da sunan noma.
Kwalliya bai biya kuɗin sabulu.
Kwalliya ba. To ai shirin me ya kai ma a ce noma yana ƙarƙashin babban bankin tarayyar Najeriya? Ai duk daga nan ma, ai yadda ka san da yanzu kai baka ɗaukar masara da dawa ka ce zaka ka shuka cikin ruwa, ga inda kuma Jigawa take, ka noma ka ce zaka shuka nan ka ce to ai ba abin da ya haɗa a ce babban bankin tarayyar Najeriya shi ke kula da noma na ƙasa.
Da wahala.
Ai bai yiwuwa. Ai bai ma kamata a ce wai wannan shirin, muna da ma'aikatan noma ta ƙasa baki da Ministry of Agriculture, amma a ce wai kuma shirin noma, shirin baiwa manoma tallafin na shinkafa, shirin manoma na masu noman masara, shirin masu noman alkama, wai yana ƙarƙashin babban bankin tarayyar Najeriya. Ai ba a yi daidai ba. Yanzu dai a ce kamar gwamnati za ta sa duka akwai masu da lalurar ciwon ido da ciwon kunne, za ta ba su tallafi da cutar malaria, sai a ce an ɗauki wannan matsala an kai ta ga ma'aikatar kula da kiwon a ma'aikatar kwadago ta ƙasa da ke kula da harkokin ma'aikata.
Sai da matsala ce kawai.
Kaga ai bai ba. Ya abu a halin shi. To wannan shiri da aka ce an kai shi, shirin wannan nomuna, ai shiri ne na wasu kawai azarta wasu. Saboda mi? Kaga na farko an fitar da biliyon kuɗaɗen, ina Emefiele ya san manoma? Ai ya kamata shi a ce ya koma wajen strategy na yadda naira, kamar yadda shugaba Buhari sha alwashi, ta zama daidai da dala, naira ɗaya dala ɗaya. Ba yanzu dala ɗaya ba tana 1,230 da wani abu. Ya kamata a ce gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya ya mai da hankali ne ga strategy na yadda kuɗin ƙasar mu za su yi daraja. Yau a ƙasar nan a ce an baka albashin 30,000, ka sai buhun shinkafa, ka sai katan ɗin taliya, ka sai jarkan manja, ka aje, kuma wannan kuɗin akwai sauransa su ishe kai kuɗin mota ka je wajen aiki har wata ya ƙare. Kaga wannan kuɗin mu sun yi ƙari kenan. Ya mai da hankali wajen strategy, monetary policy, tsari na kuɗaɗe na ƙasar nan. An tabbatar da kuɗin Najeriya suna da daraja, an tabbatar da bankuna na bin ka'ida. Shine aikin shugaban babban banki. Amma a ce ga wannan babban bankin tarayyar Najeriya shi ina ya san manoma?
Lallai dai ka tunda bai waye yake ba.
Ka gani? To wannan shiri ne da aka kaddamar da shi wanda wasu mutane suka samu dama suka azarta kansu. To yanzu shi yasa muke cikin gagarumin ƙalubale. Talaka a ƙauye shi ke noma abu, amma wannan abun bai isa shi ya ci ya ƙoshi a shekara.
Amma ya kake kallon ita wannan gwamnati ta shugaban ƙasa? Kana ganin za ta iya ɗaurawa akan wancan ko kuma ta bullo da wani tsari, ko kuma ya kalli batun ciyar da ɗalibai makaranta da ta ce za ta ci gaba da yin waɗannan ayyuka ɗin?
To ai wato wani lokaci ya kai ta mamakin shi shugabannin nan, ko dai wasiya ake masa ta 419 ne, ko wasiya ake masa ta yadda za su gallaza ma 'yan ƙasa. Idan wancan gwamnatin, ai ya kamata da aka ce ma daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Shirin ciyar ɗalibai, na yi mamaki da na gani wai wannan gwamnatin ta dawo da shi. A idan ka bibiya ka ji damfarar da ake yi da sunan shirin cire ɗalibai, bai kamata a ce da wannan gwamnatin ta zarce ma Renewed Hope, a sake jaddada fata na cewa za a samu ci gaba, za a samu gyara, za a samu kyautatuwar al'umma.
Aka ce renewed hope. Na ga wani rubuci ya ce renewed hope more hardship than hope.
To.
An ce a zara, to yanzu an ƙara tsunduma cikin wata wahalar da mutane ma sun yi kawo wahalar gaban su kai tsaye fiye da fatan da suke da shi.
Subhanallah.
Kullum ka san ko malamai duka an suna wa mutane da a yi fata na alkhairi, amma yanzu mutane suna jaddada cewa kusan an yi fatan ma na cewa kawai an tunkari wahala ne fiye da fatan da ake da shi na wannan gwamnatin da cewa za ta iya kawo gyara.
Subhanallah.
Kuma yanzu ka ɗauki wannan shirin da aka dawo da shi ta wacce siga? In ba kamance ba, akwai lokacin da aka cire ɗalibai wa ana cikin kullum annobar corona, wanda lokacin ka hito maka yawo haramun ne, doka ƙasa ta hana. Amma kuma aka ce an zo an cire ɗalibai ana cikin wannan biliyoyin kuɗi da ake warewa da sunan wasu school feeding, cire ɗalibai. Ai bai kamata a ce an bar iyaye ba su iya ci da 'ya'yansu ba ma har sai gwamnati ta ci da su. Ko da za ta ci da su, sai dai a ce ma kila kowane yaro za a bashi madara Peak gwangwani guda ya aje har ƙarshen wata. Kowa ya kamata a ce iyaye, talauci bai kai ta yadda ba iyaye ma har suna fargaba idan sun ci sun tura ɗansa makaranta ba su da abincin da za su bashi.
Subhanallah.
Shi kan shi kuma bani ko ƙasashen da za ka gani ana ba ɗalibai abinci ana wani ne, an riga an ci gaba. Sai dai ka samu yanzu eh dai abin da ya shahi madara da irin kwai a ce za a ɗauka a bayara. Amma ka je ka bi ka ga irin wasu makarantun abincin da ake kaiwa, ka kuma irin kuɗaɗen da ake duba. Ni na san inda ake irin wannan shirin, amma za ka je ka tada makarantar biskit biskit ne kawai ake kaiwa, sai irin zoɓo na naira 10 10 wanda na sai na cikin leda naira 10 10 ake ba da.
To a cikin karkara ko a birni?
A cikin ƙauyuka.
Na'am.
To amma kai yanzu kana magana ciyar ɗalibai, ai a karkara ne ma yake da buƙatar a ji a ce ana ciyar da mutane, ba ma a ce cikin birni ba. Tunda mafi yawanci za ka ga kila duk masu ƙarfin sun tare cikin birni, wanda ko gwamnati ta ba da ko bata ba da ba, suna da ƙarfin da za su iya jiya
Ko kar ta bayar. Za ta gwamnati wani ta bayar ma bata so can ba su ma su iya ce ba, saboda wataƙila sun fi ƙarfin bukatun wannan abu.
Lokaci. To mutanen da ke cire 'ya'yansu suna kaiwa ƙasashen waje, suna cire suna kai makarantu masu zaman kansu. Ai in ana so a bunƙasa ilimi, ya kamata a ce daga karkara ɗin nan can ya kamata a je an kai ilimi. Can ake da buƙatar abubuwan wayar da kai da yi ma jama'a bayani awa 24 ba yankewa.
Na'am. Na'am. To, a baya ga waɗannan ababe, duk da ma dai na ga lokaci yana ta hararo mu, nan da 'yan mintuna 2 za mu tattare namu ina mu. Menene shawaranka ga 'yan Najeriya?
To wato ni a fata ka san duk shi abu duk ka ga gyaruwar abubuwa, to an samu kyakkyawan shugabanci ne. Da yadda yau 'yan Najeriya suke so su tare su ga ƙasar nan ta yi kyau, ta yi daidai, to ko ba komai akwai abin da ake cewa input, sai da kayan aiki. Wa ke iya samar da kayan aiki?
Gwamnati.
Gwamnati za ta iya ba da shi. Yau in kun tattara kuka ce kun ware matasa 10 cikin ku za su riƙa sintiri, wa ke iya biyan matasan nan albashi? Wa ke iya ba su 'yan ƙananan makamai da za su iya riƙewa su yaƙi wa'annan ɓata gari? Misali, in kun taru kun ce ku yanzu duk noma za ku yi, ina takin noman yake? Kuna iya shiga cikin dajin noman dajikan? Kuna iya shiga gonakinku? Kaga dole ƙalubale ne wannan gwamnati za ta iya gyara. To har kullum, Abdul Fatah, idan shugabanni ba su gyara ba, ba su iya yin shirin da za su iya kawo mutane al'umma sauƙi ba, to duk yadda 'yan ƙasa za su gyara su ce mu muna so mu ga abu kaza ya gyaru, kusan abin nan ba zai gyaru ba.
Na'am.
Saboda wake da ikon na law enforcement agency nawa ne?
Na
Na gwamnati ne. Idan gwamnati ta tsaya ta ce yau sahiyar nan ba wanda zai bi ta nan, za a ga doka ta yi aikinta. Amma yau kuna cikin ƙauye babu paracetamol, babu jami'in ɗan sanda ko kwara ɗaya da ke da bindiga, babu takin da za a baku na noma wanda za a ce in kana kamar ƙauye a ce in kana son taki kawai ko ka je haɗin gona ka je mai gari ya baka taki. Abin da ake so kawai kai noma.
Na'am.
Muna da irin wannan tsarin da ke aiki.
To Yahaya Iyatawa, ina godiya ƙwarai da gaske, ga shi ka kwararo bayanai, ga kuma lokaci ya halinsa. Masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu ne a wannan makon, sai kuma ranar Litinin idan Allah ya kai mu da rai da lafiya muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah sannan na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa, bakon cikin gida, abokin aiki Yahaya Iyatawa, sai kuma jagoran shirin mai lura da shirin wato Umar Mamir Gombe, shugaban sashen Hausa na Kaftan Hausa. Da haka nake mana fatan mu tara da ku wani mako idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu wani cikin ƙoshin lafiya, Allah ya taimake mu.